Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash, wani sabon tone-tone ya sake ɓallewa tsakanin ɗan takarar shugabancin ƙasa da ya yi takara a shekarar 2023 kuma ya yi takara a shekarun da suka gabata a baya, wanda da kuma shi kansa shugaban ƙasar na yanzu Bola Ahmed Tinubu. A zaman kotun da aka gabatar ne aka hango waɗansu maganganu wanda Atiku Abubakar ya gaya wa Bola Ahmed Tinubu a dangane da yanayin yadda yake ganin cewa waɗannan hujjoji ne waɗanda suka isa a ce an binciki Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa. Wanda idan da wani ne ya kasance irin wannan yanayi, to lalle babu shakka shi Tinubu ne zai yi iyayensa wajen ganin cewa an hukunta wanda ya kasance ya yi haka ɗin ko kuma an ƙwace mulkin da yake da shi. A wannan lokaci dai an fara tone-tone haɗe da tada balli a tsakanin ɗan takarar shugabancin ƙasa Atiku Abubakar da kuma shi kansa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda waɗansu mutane a kwanakin baya suka dinga raɗe-raɗi haɗe da wasu wasi da kuma faɗe-faɗe a tsakankanin mutane na cewa ai an kori ƙarar da Atiku Abubakar ya kai kotun wajen ganin cewa an hukunta Bola Ahmed Tinubu da kuma ƙwace mulkin nasa, duba da irin ta hanyoyin da ya bi ya samu nasarar lashe zaɓen a shekarar 2023. Hanyoyi ne irin waɗanda ba a yarda da mutum ya bi su ba, wanda ya fara bincike a tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya fara fafutukar shiga siyasa, wanda ya samu waɗansu hujjoji manya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ya kasance ko karatun firamare bai ba, haka zalika bai yi karatun sakandare ba, kawai ya dora da karatunsa. Ma'ana dai tun a ɓangaren karatun da ya fara cuwa-cuwa ya fara, kamar yadda yanzu ya cuwa-cuwa ya sami mulkin shugabancin ƙasa Najeriya, a cewar Atiku Abubakar. Wanda wannan fitowar magana ta kai ta kawo ga yanzu haka social media ta ɗauka da kuma ita kanta kotun wajen fara gudanar da bincike a dangane da maganar da Atiku Abubakar ɗin ya faɗa idan gaskiya ce. A nan ne za a fara tattaunawa ta yadda za a ga irin hukuncin da ya kamata a ɗauka a dangane da constitution ɗin ƙasa Najeriya a matsayin wanda ya samu mukamin shugaban ƙasa, a ce ko kuma kwalin firamare ba shi da shi kuma ba shi da kwalin sakandare, kaga kenan akwai babbar matsala. Lalle babu shakka wannan babban ƙalubale ne a dangane da shi kansa Atiku Abubakar ɗin da shi kuma kansa Bola Ahmed Tinubu. Ta yadda na ce Atiku Abubakar ƙalubale ne a kansa, kuma shi ma Tinubu haka, ta ɓangaren yadda ake ganin fa idan Atiku Abubakar kazafi yawa Bola Ahmed Tinubu kawai dan ya ga an raba shi da mulkinsa ne yasa ya fito da wannan magana, to hakikanin gaskiya shi ma ba babaninsa za a yi ba. Ta yadda shi ma dole ne za a ɗau wani babban hukunci a kansa irin wanda ya dace, duba da yanayin yadda ya fito ya yi wa shugaban ƙasar na yanzu ƙazafi akan cewa bai yi karatun firamare ba ko bai yi na sakandare ba. A nan ne muke ganin cewa tunda Atiku Abubakar ya san za a hukunta shi idan yau wani ƙazafi, to lalle fa ba lalle a ce ya faɗi maganar ne ba tare da ya tabbatar da ina ne asalin inda gizon yake saƙa a cikin maganar ba, ma'ana dai ba tare da ya tabbatar da gaskiya ba. Wannan sashishin labari ne daga bakin shi kansa ɗan takarar shugabancin ƙasar wato Atiku Abubakar. Wannan kuma tuhuma ce wacce ake yi wa Bola Ahmed Tinubu ma tun farin zaɓen da aka fara yi da shi a wannan shekara ta 2023, wanda har ya samu hayewa wannan karagar mulki. Hakikanin gaskiya mu dai a yanzu ba mu da ta cewa in bacin Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, haka zalika ya bayyana gaskiya. Gaskiya duk inda take tana da daɗin ji, ko da kuwa a ce ba irin taka bace gaskiya, ma'ana dai ba da kai ake damawa ba, sai dai yanzu fa tun da dai abu ne wanda ya shafi ƙasa dole dai da mu ma ake damawa. A nan dai muna jiran fatan alkhairin ku masu sauraron mu yau da kullum da irin addu'o'inku akan wannan al'amari.